Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV. A yau kuma wani sabon labarin ne da ta sauya, za mu sake baku labari ne akan coronavirus, kasancewar muna kawo muku labaran coronavirus ɗin a ƙasashen duniya da kuma gida Najeriya.
Inda za ka nemo layin naka amma layin MTN.
A yau kuma aka sami farkon wanda ya ɓullo da cutar coronavirus mutum ɗaya a nan Kano. Kasancewar ta kama mutum ɗaya a nan Kano. Amma dai yanzu abin da ake ciki shine ana neman waɗanda suka yi mu'amala da shi. Wannan maganar cewar a yi ana neman wanda suka yi mu'amala da shi, wannan fa babban aiki. Wannan magana dai ta ɓulla ne daga bakin Darakta Imam Wada, wanda yake shugaban kula da lafiya ko kuma in ce coronavirus na Kano, inda ya yi bayanin ta kama mutum ɗaya. Yanzu mutum ɗayan da ta kama an je an killace shi. Babban maganar shine ya za a gano sauran waɗanda suka yi mu'amala da shi. Wannan ya rage na mutane ne da kuma na gwamnati. Kasancewa ita coronavirus ɗin nan dole ne mutum sai ya yi ƙoƙari, in dai gari naka ne dole ka zo da wani ƙoƙarin da za ka kawo wani ɗauki a ciki. A kwanakin baya dai an rufe jihar Kano cewar babu shiga babu fita a cikin jihar Kano. Amma dai ana yawan samun mutane da yawa suna tahowa daga Kaduna, Zaria, Katsina, Jigawa da sauransu dai inda suka zazzagaye Kanon nan ana yawan samun su sun shigo Kanon kuma sun yi abin da za su yi sun fita. Kuma kasancewar a wasu guraren da aka yi magana wannan cutar fa ta ɓulla a gurin. Har ma wasu guraren an sa musu kafiyu na je ka zauna a gida har sai baba ta gani. Yawanci dai an sa wannan kafiyun ne na sati 2 kamar yadda aka sa wa Kano cewar an sa mata na sati 2. Daga bisani kuma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka tsaya suka yi tunani ganin cewar da yiwuwar a sake ƙara sati 2, aka sake ƙara sati 2 don a ga yaya abubuwa suke kasancewa. Sabida ita coronavirus sau da yawa ana maganar cewar sai ta yi sati 2 take ɓulla sosai da sosai a jikin mutum, inda suke maganar cewar za a ji mutum yana yin tari, atishawa, har da majina da kuma sarƙewar numfashi da zafin jiki. Wannan su ne alamomin coronavirus wanda aka sani dai 100%. To wannan annoba dai ta ɓulla a Kano. Mutanen Kano suna yi mana bayanin cewa tunda mu muna da YouTube abubuwa da ake tsayawa ana kalla, mu faɗakar da mutane fa cewar kowa ya shiga taitayinsa ya kula da wannan tsarin da likitoci suke bayarwa. Sannan kuma ya amfani da tsarin malamai shine na wajen yin addu'a Allah ya janye wannan cuta, sannan mutum ya kauce wa aikata baɗala da sauran abubuwan da Allah baya so. Kasancewar wannan cutar mai saurin kisa ce. Kaga mutum bai tsaya ya tsara rayuwarsa ba yanda Allah yake so, to kuma in ta wabce shi ba haka ake so ba, sai ga mutum ya ji wa Allah ba a daidai ba. Kuma wannan ba shi ne abin da mutane ake da buƙata ba duniya da lahira. Sannan mutane suna daɗa cewa mu samu mu faɗakar da mutane musamman ma masu kuɗi cewar lallai wannan cutar tunda ta ɓulla a Kano, masu kuɗi ya kamata a Kano akwai masu kuɗi da yawa, to su fito su sa kuɗinsu su taimaki jama'a. Kasancewar hutun sati biyun nan ma da aka bayar na kulle boda ba wai an ce kar ka fita daga gidanka ba ne. Wallahi mutane da yawa sun shiga matsatsi. Sabida haka duk wanda ya san yana da wani ƙarfi ko ɗanya yake, to ya amfani da wannan ƙarfin nasa ya fito da shi ya taimaki al'ummar jihar Kano da sauran guraren da ake fama da coronavirus. Kasancewar mutanen Kano da kasuwanci aka
Ka danna subscribe don ganin
labarai akan lokaci a wannan tasha tamu.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.